Kalmar kwarkwata taflirasa, wannan kalma zaman da suka yi, shi bawan Allah nan ya masa bai faɗa ba. Kuma kilif ɗin mu a nan an sa mana, kuna ji me ya faɗa? Na ya ce taflirasa da Allah ku tuna ba. Sai ya ce an same shi da kwarkwata, aka samu kansa da kwarkwata, tana cire masa kwarkwata. Tana da fasare-fasare kala-kala. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'adinsa, abin da ya faɗa, ya ce kwarkwata wata halitta ce da gumi da dauɗa da rashin wanka yake sababta ta a jikin ɗan adam. Sannan a tufafi ma, gumi da ƙura da rashin tsaftace tufafi yake sababta ta a tufafin adam. Saboda haka kwarkwata ba abin da yake kawo ta a cikin kowace irin ƙabilar mutane sai ƙazanta ne yake kawo ta. Faɗan kwarkwata ga kowane mutum, faɗa masa da Hausa ne kai ƙazami ne, ba ta da wata fassara in ba ka ce ƙazami ba. Mutum ya ce, "Malam, na zo tun jiya ban sha ruwa ba." Malam Nura, me yake nufi? Kishirwa yake ji. Wannan mafahumi ne, mafahumin kwarkwata mafahumin sa kai ƙazami. Kilaf ɗin kuma yana nan, sadda ya ce bai faɗa ba, ga kuma kilaf ɗin yana nan ana haɗa ma ana tura ta. To abin da nake kira da shi a hatama shine shura mu sani mu ba kotu ba ne, ba alƙalai ba ne. Wala Allah abin da nake faɗa su ga daidan abin da na faɗa cewa abin nan kuskure ne. Mu dai a littafi wannan kuskure, wulaƙanta annabi. Idan wani bai gamsu ba da ni, in na gamsu, wannan abu gwamna ce masa suka yi prosecuting mutumin nan a kotu. Kotu kuma ba jahilai ba ne, malamai ne, alƙalai na musulunci na shari'a, sun san hukunci, ba a kan wannan lamar suka saba hukunci suka so ba hukunci ba. Kuma gwamnati tana yadda da alƙalancinsu don tana tura mutane da yawa su ne mata hukunci. In dai mun yadda kotu adalci take, in dai an yadda kotu daidai take, to tunda wala Allah da wanda suke ganin malamai in sun yi nasiha ya isa a haƙƙin annabi, ba komai za a iya bari. To a ɗau abin nan gwamna wanda suka kawo ƙara a takardar da sakatare ya cewa sun ce a kai shi kotu. Mu ba shura ba kotu ba, mu ba alƙalai, abin da yake so mu ba shi shawara. To tun da kaga ina ganin mafi yawancin mu dai mun san wannan tankisi ne ga annabi. To shashin da Allah ba lallai su su gano tankisin banda mu da su. Yanda aka ɗauka aka ba wa gwamna kai kotu, in ya kai kotu, abin da kotu ta yi, mu daga shura mun aminta, mun yadda, mun amince. Yau in an yi prosecuting ɗinsa, gobe alƙali ya ce zo kuma bulala 10 ko gidanku ba kai daidai ba, ko bai gaya masa wani abu, ya ce tashi ka tafi, mu mun yarda. Amma haƙƙin annabi, ni a matsayina na memban shura, wallahi ba zan taɓa yadda a san yadda haƙƙin annabi ina da bakin da zan magana ba. Su dama.